Malam Nasiru El-Rufa'i yau a Najeriya prisoner siyasa ne na President Bola Ahmed Tinubu. Ba abin da suke so kawai don su ɗauke shi daga siyasa har a gama zaɓe 2027 su fito da shi. Babu wani abu, duk laifin da ake zargin shi da shi, babu wani wanda ya ce wai ko iyalin shi ba cewa suka yi ba ku yafe mana abin da kuke zargi. A'a, a kai Malam Nasiru El-Rufa'i kotu, alkali zai ba da shari'a, ba ICPC ko EFCC ko DSS ba. Wa ya kashe? Me yasa suke riƙe da shi? Mutane nawa wayanda ake zargi da laifin da ya fi shi aka sake, aka ba su beli? Ga sunan da yawa suna zuwa kotu. Malam Nasiru El-Rufa'i zai gudu maka ne? Me yasa suke riƙe da shi? Sai a bashi beli nan, waccan hukuma ta kama shi, waccan hukuma. Ni dama tun da farko na riga na faɗi cewa ba za su sako shi ba, ba su son su sako shi sai bayan zaɓe, don tsoro suke a siyasance. Duk abin nan da suke yi da bakin shi da sunan shi suke yi. Malam Nasiru El-Rufa'i, in akwai wani a arewa da ya yi yaƙin gwagwarmaya ya ci zaɓe, ba wanda ya fi Malam Nasiru El-Rufa'i. Ba mutanen da Malam Nasiru El-Rufa'i bai ɓata da shi ba, bai ɓata da su ba dan President Bola Ahmed Tinubu. Haka zai biya shi? Saboda haka yanzu kai ne akan kujera, President Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa. Akwai da yawa da suka yi kafin kai. Tun sadda aka kama shi tun da farko, tun lokacin azumi, na fito na yi magana, na ce tsare shi da suka yi fiye da yadda shari'a ta ce zalunci ne. Kuma gashi ya yi azumi, ya yi sallah ƙarama, ya yi sallah babba. Yanzu kuma gashi muna wurin fiye da wata 5 yana tsare. Saboda haka tsare shi da suke ba wani abu, kawai zalunci ne. Wato a ba mutum beli, duk wani wanda ake zargi beli ba alfarma ba ne, muddin laifin da ake zargin shi ba na ta'addanci ba ne ko na kisa. Malam Nasiru El-Rufa'i abin da suke zargin shi da shi abu ne wanda za a ba shi beli. Aka je wurin ba da beli, wai sai suka sa wai tsatsauran abin nan conditions, wanda wai sai sarki, wai ko wani mai aiki. Wani sarki zai belin mutum ko wani babban aiki a gwamnatin nan da ke zaluntar jama'a? Saboda haka ba wani abu, wannan zalunci ne, su so ko kar su so, za mu ci gaba da magana cewa wannan tsaron Malam Nasiru El-Rufa'i da aka yi har wannan tsawon fiye da wata 5 ba komi ba ne, zalunci. Kuma na sha cewa kuma zan ƙara faɗi cewa Malam Nasiru El-Rufa'i yau a Najeriya prisoner siyasa ne na President Bola Ahmed Tinubu. Ba abin da suke so kawai don su ɗauke shi daga siyasa har a gama zaɓe 2027 su fito da shi. Babu wani abu, duk laifin da ake zargin shi da shi, babu wani wanda ya ce wai ko iyalin shi ba cewa suka yi ba ku yafe mana abin da kuke zargi. A'a, a kai Malam Nasiru El-Rufa'i kotu, alkali zai ba da shari'a, ba ICPC ko EFCC ko DSS ba. Saboda haka Malam Abdullahi, wannan tsarewa da suke wa Malam Nasiru El-Rufa'i, na faɗi tun da farko kuma na ƙara jaddadawa, ba komi ba ne, wannan zalunci ne na siyasa. Kuma Malam Nasiru El-Rufa'i yau a Najeriya fursunan siyasa ne na President Bola Ahmed Tinubu. Sun riƙe shi ne kawai ba don komi ba, don siyasa, don ana tsoron illar da zai masu a siyasance. Saboda haka kira na gare su shine su sako shi, a bashi beli, belin da zai iya cikawa, a ci gaba da kotu. Ni ma ba ina zuwa kotu ba? Jama'a da aka kakkama ba suna zuwa kotu ba? An kama wayanda aka fi zargin su suna zuwa kotu, amma Malam Nasiru El-Rufai sun je sun rufe shi. Saboda haka zan ƙara faɗi cewa wannan zalunci ne. Kuma Malam Nasiru El-Rufa'i yau a Najeriya fursunan siyasa ne na President Bola Ahmed Tinubu. Period. Fakat, ba wani magana.
Amma Prof, ai su hukumomin nan da kake magana sun hito ƙarara haka sun bayyana wa manema labarai cewa watakila duk abubuwan da yake buƙata a lokacin da yake tsaron, kama daga batun kiwon lafiya, kuma ma ana ma ba iyalan shi dama su je su ainihin su gana da shi. Baka ganin cewa wannan ma watakila wata hanya ce da suka bullo da ita, ko kuma da doka ta ba da cewa ana kula da shi ɗin kuma ana ba iyalan shi dama su je su gana da shi?
Iyalan shi za su yi ƙarya ne? Iyalan shi mun dalilin da na fito yau don muna ganin abin da ake ma cin fuskar da ake ma iyalan shi. In sun kai mashi abinci, Ko a hana shi ya ga likita, ko a hana shi ya ga iyalan shi, ko a hana shi ya ga lauyoyin shi. Muna ganin iyalin shi da ke kai mashi abinci ana hana a kai mashi abinci. Muna ganin iyalin shi da suke son a kai shi wurin likita ana hana shi. Iyali za su yi mashi ƙarya ne? Saboda haka gaskiyar magana shi ne gwamnatin tarayya sun ƙargame ICPC, wanda hukuma ce ta gwamnatin tarayyar Najeriya. Sun je sun rufe Malam Nasiru El-Rufai, suna hana shi ya ga likitocin shi, suna ƙayyade mashi lokacin da zai ga ma lauyoyin shi, a ce lauya ɗaya ko ga ƙayyadadden lokaci da zai gan shi, kuma suna ƙayyade lokacin da iyalin shi za su gan shi da yawan iyalin shi da za su gan shi. Wannan ba komai ba ne, wannan zalunci ne. In kun kama mutum kun rufe, ta ya za a yi ya kare kanshi in kun hana mashi lauyoyin su gan shi? Ta ya za a yi ya kare kanshi in bai fito ba ya ɗauko takardu? Saboda haka ku sako shi inda gaske kuke kuna son ya kare kanshi, duk zargin da kuke mashi zai je kotu. Saboda haka wannan ba komai ba ne, wannan zalunci ne. Su ce kuma suna kula da shi, wannan ba gaskiya ba ne, wannan ƙarya ne. Muna gani kulli yaumin. Mun ga maganganun da iyalin shi suka jiya a yi.
Prof, kafin mu wuce wannan gaɓar, kai ma da kanka kai magana cewa sun wato da za aka ba da belin shi an sanya waɗansu sharuɗa, kuma belin nan kamar yadda kai magana cewa kowa wanda watakila ake zargi ya cancanci a bashi beli, ba alfarma ba ce ba. Tunda watakila an gindaya waɗannan sharuɗan, a cika waɗannan sharuɗan mana watakila domin a je a sako shi ko kuma a je a karɓo shi a matsayin
Su ma sun sani, wato ba da gaske suke ba. Wai cikin sharuɗan wai sarki zai tsaya mashi ko wani babban ma'aikaci da na gwamnati. Yanzu wani sarki zai zo ya tsaya mutum da kasancewa azzalumin gwamnatin nan take yaƙa? Wani ma'aikacin gwamnati zai yi belin kanshi, zai fito ya ce ya yi belin shi wannan yaƙar da azzalumin gwamnati? Su rubuta su ce irinmu irinmu za su iya zuwa su anso belin Malam Nasiru El-Rufai. Yanzu za mu je mu anso belin shi. Ba mu da kuɗi sai ‘yanci. Za mu je mu yi magana a fito mana da shi. Amma ku ce mana wai sai wani sarki ko wani malami ko wani mai aiki a aikin gwamnati, kun san duk ƙarya ne, ba ku son ku ba shi beli. Abin da muke so cewa su ba da sharuɗan da za a iya cikawa da za a anso shi beli.
To amma Prof, sarakunan nan da ake magana akwai su, malaman nan ma da ake magana akwai su, ma'aikatan gwamnatin nan ma duk da ake magana da akwai su. Ku je ku tattaro su mana, ku bayyana musu cewa ga buƙatar ku, a je a halhaɗa duk abin da ake buƙata, a je a yi gabatar da su, a karɓo shi belin nashi, shi Malam Nasiru El-Rufai mana.
Wato Malam Abdullahi, wannan duk shegantaka ce. Duk shegantaka ce. Me haɗa wani sarki da wani malami cikin wannan harkar tasu ta gwamnati? Me haɗa in banda shegantaka kawai da zalunci da suke son su yi? Ko? Sun sani, sun san gaskiya. Mu ba shashashu ba ne, 'yan Najeriya ba shashashu ba ne. Sarki, me haɗa sarakuna ko malamai cikin wannan takaddamar da zaluncin 'yan siyasa da wannan gwamnatin? Su fitar da sarakuna, su fitar da malamai, su kawo sharuɗa wanda za a iya cikawa Malam Nasiru El-Rufai ya ci gaba da zuwa kotu ya kare kanshi. Abin da muke cewa kawai kenan. Ba wanda ya ce wai ku yafe mashi zargin da kuke, ko iyalin shi ba su ce haka ba, amma abin da muka ce cewa kundin tsarin mulki ya ba kowa 'yanci, duk wanda aka zarga akai ya je kotu. Ba ICPC ko DSS ko EFCC za su yanke hukunci ba, kotu za ta yanke hukunci. Ku kawo sharuɗinku, mu ma mu kawo, Nasiru El-Rufai shi ma ya kawo nashi. Amma wai a ce wai sarki, malamai, kaza, ma'aikata, duk wannan zalunci ne kawai suke son su yi fakat.
Su ma hukumomin ai kaga ana zuwa suna magana cewa duk lokaci bayan lokaci, duk lokacin da kotu ta sanya shari'a, akan je a kai shi gaban alkali a yi shari'a, in an dawo kuma sai a ajiye shi a can gurin saboda wasu dalilai kamar yadda suka bayyana. Ba ku gamsu da wannan abin, wannan tsarin ba kenan ko kuwa?
Abin da muke cewa, me yasa suke riƙe da shi? Wa ya kashe? Me yasa suke riƙe da shi? Mutane nawa wayanda ake zargi da laifin da ya fi shi aka sake, aka ba su beli? Ga su nan da yawa suna zuwa kotu. Malam Nasiru El-Rufai zai gudu maka ne? Me yasa suke riƙe da shi? Sai a bashi beli nan, waccan hukuma ta kama shi, waccan hukuma. Ni dama tun da farko na riga na faɗi cewa ba za su sako shi ba, ba su son su sako shi sai bayan zaɓe, don tsoro suke a siyasance. Wannan zalunci ne ba komai ba. Wannan gwamnatin kama karya ce, azzalumar gwamnati, kuma mun sani. Kuma bi iznillah Allah ba zai ba su nasara ba.
Shi yasa dole mu ci gaba da ɗaga murya, mu gaya ma duniya cewa abin da ake Malam Nasiru El-Rufa'i zalunci ne, kuma a sako shi beli a ci gaba da kotu. Duk ba muna zuwa kotu ba? Mutane nawa ke zuwa kotu? Gwamnati ta kawo duk abin da take zargin shi da shi, a je kotu. Alƙali ya zai ba da zai yanke shari'a, ba wai EFCC ko ICPC ba. Saboda haka su yi hattara, muna ɗaga murya don wannan wajibi ne dukan mu mu ɗaga murya mu yaƙi zalunci. Tun da farko na yi magana, ba ma Malam Nasiru El-Rufa'i ba, duk inda aka ga zalunci muna magana. Kuma babu wanda za a ce wai an yi wani abu wai babu wanda ya magana. Ni na yi magana da, kuma yanzu ina magana, kuma za mu ci gaba da gaya ma duniya cewa ga zaluncin da ake ma Malam Nasiru El-Rufa'i. A sako shi ya je ya riƙa zuwa kotu. Duk abin da suke da shi su je su kai shi kotu. Amma riƙe shi a ajiye shi ICPC ba abin da zai haifar musu ɗa mai ido sai sharri da wannan zalunci da muke gani. Mun sani kuma sun sani.
Amma Prof, shi Malam Nasiru El-Rufai ɗin nan da kake ta magana a kan shi, yana daga cikin waɗanda suka taimaka gwamnatin nan ta kafu a 2023. Baka ganin cewa watakila da a ce bata mai wani zargi mai ƙwari, watakila da tuni ta sake shi ko kuma an kammala duk abin da ya kamata a ce an kammala, ya je ya ci gaba da rayuwa ta yi?
Wannan ba gaskiya ba ne, kuma sun sani. Komi suke da shi, abin da muke cewa su je su ba shi beli a ci gaba da kotu. Komi suke zargin shi. Saboda haka kar su zo suna ce mana muna zargin shi da kaza, muna zargin shi da kaza. Ai ba ku za ku zarce hukunci ba. Ba EFCC, ICPC ko menene sauran CC za su zarce hukunci ba. Kotu ne za su zarce hukunci. Muna cikin demokrasiyya ne, ba gwamnatin kama karya ba. Abinda President Bola Ahmed Tinubu yake yi yanzu, yake Malam Nasiru El-Rufai, kamar muna gwamnatin soja. Lokacin shi, ai lokacin gwamnatin soja, ai shi ma an kama shi, President Bola Ahmed Tinubu ya gudu. Abinda suke yi da abu democracy da muka yaƙa ke da muka nema ke na yau shekara 27, 26, yanzu ya dawo yana mana mulkin kama karya kamar mulkin soja. Kuma kai ya ce mana bai sani ba, dan ya san komi, da sunan shi ake wannan zalunci. Saboda haka za mu ci gaba da gaya ma duniya. Wato Abdullahi, babban tashin hankali, kuma zan faɗi yanzu kuma zan ƙara faɗi. Babban tashin hankalin, wai mun ji wai jiya ne ko shekaran jiya ICPC wai sun je sun kama likitan Malam Nasiru El-Rufa'i, likitan shi Professor Bello Abubakar. Wato wa za su kama bayan sun kama likita? Za su kama lauyoyi ne ko za su kama 'yan iyalin shi? Wato in an ɗaure, kuma kotu ta riga ta faɗi, ta ce a bashi ya ga likitan shi, likitan da ya zaɓa, a bashi ya ga lauyoyin shi, sannan 'yan uwan shi su gan shi. Saboda haka wai likita ya zo ya gan shi, wai ba alfarma kuke mashi ba, zai zaɓi likitan da yake son ya gan shi. Kuma kama likita wannan, wato kun shiga wani layi, kun keta, kun shiga wani layin zalunci ne. Ai likita duk duniya, duk wanda aka kama, komin laifin shi, komin laifin shi, ana bari likitan shi ya gan shi. Amma yanzu a ce mana wai an kama likitan shi Professor Bello Abubakar, ICPC a wace hujja? Suna da hujjar su kama likita? Ba su da shi. Kuma ina kira ga hukumar, ga likitocin ƙasa cewa wallahi tallahi wannan su tashi tsaye su ɗaga murya. NMA, kuna ina? An kama muku likita don zalunci, dan ya je ya ga patient ɗin shi. Haka nan a Kuje, a Kirikiri, a ina duk ana likitoci na zuwa su ga patients ɗinsu. Amma ya za a kama likita? Zaluncin shi har ya kai haka? Zaluncin gwamnatin nan ta kai haka? An fara kama likitan da ke ganin Malam Nasiru El-Rufai. Nan gaba lauyoyin shi za a kama, nan gaba za a kama iyalin shi dan sun fito suna magana. Wannan zalunci ne. A sako mana da Professor Bello Abubakar yau, likitan Malam Nasiru El-Rufai. Kuma jami'an likitoci na Najeriya, NMA, su fito kwansu da kwarkwatar su yaƙi wannan gwamnatin. Don kama likita ba ƙaramin abu ba ne. Na biyu, su bari likitocin shi da lauyoyin shi su gan shi, kuma su bari a kai mashi, ana kai mashi abinci, kuma su bari iyalan shi na ganin shi.
Wato Malam Abdullahi, ina ji ma gwamnatin nan tsoro, kuma ina ji ma ƙasar nan tsoro, kuma muna magana, za mu yi magana tun yanzu. Wallahi muna tsoro, ya Allah, ya Allah, kar wannan abu ya faru. Amma muna tsoro abin da ya faru da General marigayi General Shehu Yar'Adua ko Abiola ko Abacha ya faru da Malam Nasiru El-Rufai don sakacin wannan gwamnatin. Mutum yana riƙe hannunku, ba ku bari likita ya gan shi, ba ku bari a kai mashi abinci, kuma ba ku bari iyalan su gan shi. Kuna da haƙƙi ku kula da shi, kuma kuna da haƙƙi ku kai mashi likitoci. Duk wanda yake so ya gan shi, likitan da yake so ya gan shi, iyalan shi da lauyoyin shi su gan shi. Amma wani abu ya faru da Malam Nasiru El-Rufai, duniya, muna gaya ma duniya cewa wannan gwamnatin President Bola Ahmed Tinubu tana ita ce laifinta ne. Abubuwa sun faru da baya mun gani. Marigayi Janar Shehu Yar'Adua haka, marigayi Abiola haka, marigayi Abacha haka. Abin da suke so kenan ya sake faruwa ƙarƙashin wannan gwamnatin President Bola Ahmed Tinubu. Su sako da Malam Nasiru El-Rufai in yana son ya ga likita, duk inda yake son ya ga likita, ya ga likita. A bashi beli ya ci gaba da yaƙar su a kotu. Amma wannan riƙe shi da suke yi, wannan ba komi ba ne, zalunci. Kuma abin da nake son gaya musu, iyalansu su hana iyalan shi su gan shi, su hana. Wato in aka ɗaure ka nan, ni na sani, na kwana Kuje, na kwana wurin EFCC, ni ban taɓa bacci ma mai daɗi irin da na je ba, duk na manta da hayaniyar waje. Amma iyali suna nan suna ta damuwa, suna ta damuwa da ɗan uwansu yana nan gwamnati ta riƙe shi. Ba abin da suke so, suna son su sa Malam Nasiru El-Rufai hankalin shi ya tashi, dan iyalinsa hankalinsu ya tashi, dan su samu abin da suke so, su rufe bakin shi. To wannan abu ba zai faru ba, kuma ina kira ga iyalin shi su yi haƙuri. Wannan jarabawa ce, kuma bi iznillahi zai ci wannan jarabawa. Su yi haƙuri, Nasiru El-Rufai za su fito da shi ya ci gaba da yaƙar su a kotu, duk abin da suke da shi su je su faɗi. Amma suna rufe shi ba wani abu ba ne, zalunci ne. Kuma su yi hattara, su kula da shi. Mun san abin da ke iya faruwa, kuma mun san a ICPC ba wai ƙara ma a aje mutum a Kuje inda kana da gado da zaka kwanta, kana ma mutane magana, kana zuwa masallaci, in kuma coci ne akwai coci a wurin, ƙara Kuje so dubun dubaya da inda suke aje shi. Mun je a ofis kawai suka aje shi, suka sa mashi katifa a wulaƙance, suna son su tozarta shi, su tozarta iyalin shi. Wannan bai kamata ba. Wallahi su yi hattara. Muna kira yanzu dan muna ɗaga murya dan hakki ne. Kowaye kuma ya shiga wannan hali za mu yi. Dan ni na shiga cikin wannan hali, an yi magana, 'yan jarida sun yi magana, matasa sun yi magana, malamai sun yi magana, dattijai sun yi magana. Saboda haka yanzu mu yi shiru, shiru ba namu ba ne. Kowaye aka kama ana tozartawa irin wannan, ana nema a tozarta iyalin shi, wajibi ne mu ɗaga baki mu yi magana. Shi yasa muke magana.
Kusan da arewacin Najeriya ɗin nan ko ma duk Najeriya, kamar kai kaɗai ne ka hito kake magana kan batun Malam Nasiru El-Rufai ɗin nan, ya abin yake ne?
Ado, gaskiya ai ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Zalunci zalunci ne. Allahnmu ya haramta ma kanshi ma zalunci. Saboda haka duk inda mutum ya ga ana zalunci, dole ya yaƙi zalunci. Yaƙar zalunci ibada ce, abin da muke kenan. Kuma Malam Nasiru El-Rufai, yau na san Malam Nasiru El-Rufai shekara 50. Tare muka yi Zaria 1976. So ɗan uwa ne. Saboda haka dole mu ɗaga murya mu yi magana. Zalunci ake ma Malam Nasiru El-Rufai, a sako shi ya ci gaba da yaƙar su a kotu da kare kanshi a kotu duk zargin da suke mashi. Amma rufe shi kan ba wani abu ba ne, zalunci. Saboda haka Malam Abdullahi, ni ina abin da ya kamata in yi, abin da kuma kowa ya kamata ya yi. Shikenan kawai.
Ƙarshe, wane kira gare ka ga ainihin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan wannan batun?
Wallahi kira na ga shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu shine duk abin nan da suke yi da bakin shi da sunan shi suke yi. Malam Nasiru El-Rufai, in akwai wani a arewa da ya yi yaƙin gwagwarmaya ya ci zaɓe, ba wanda ya fi Malam Nasiru El-Rufai. Ba mutanen da Malam Nasiru El-Rufai bai ɓata da shi ba, bai ɓata da su ba dan President Bola Ahmed Tinubu.
Haka zai biya shi? Saboda haka yanzu kai ne akan kujera, President Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasa. Akwai da yawa da suka yi kafin kai, akwai kuma da yawa da za su yi bayan ka. Yanzu kai ne ya kamata ka duba ka ga a yi abin da ya kamata. Abin da ya kamata shine kuma yau a sako mana Malam Nasiru El-Rufai, a bashi beli ya ci gaba da yaƙar da ya ci gaba da kare kanshi. Kuma a sako Professor Bello Abubakar, likitan shi da aka kama, ba su da hujjar kama shi. A ba Malam Nasiru El-Rufai beli ya ci gaba da kotu. Ba wani abu muke so ba, iyalin shi ma ba cewa suke ba wai ka yafe mashi. A'a, a'a, Allah ne ke da yafiya, kuma za a je kotu ya ci gaba da kare kanshi. Kirana kenan, President Bola Ahmed Tinubu, gobe ba kai ne kan wannan kujerar ba. Akwai da yawa kafin kai, kuma akwai da yawa da za su zo bayan ka. Ka yi adalci. Abin da kira na da shi kenan kawai. Amma Malam Nasiru El-Rufai, President Bola Ahmed Tinubu, ina gaya maka yau duniya ta sani, kuma muna gaya ma duniya cewa kana aje Malam Nasiru El-Rufai shine prisoner na siyasa, ka rufe shi sai bayan zaɓe 2027. Wannan bai kamata ba, wannan ba adalci ba ne, wannan ba girman shugaban, wannan ba shugabanci ba ne. Saboda haka ka sako shi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.